A safiyar Juma'an nan ne dai Muhammad Bazoum shi ma ya sake magantuwa. Haka zalika Janar Tchiani, sabon shugaban mulkin sojoji, shi ma ya magantu, inda ya fayyace dalilansa na juyin mulki ga Jamhuriyar Nijar ɗin. A nan ƙasa Najeriya kuma, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tona wani asiri dangane da halin da Jamhuriyar Nijar da Najeriya ke shirin afkawa. To fa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Rahotanni da ɗumi su dai da suke iske mu daga Jamhuriyar Nijar ɗin da ma Najeriya baki ɗaya. Mai sauraro, sai ka gyara zama domin jin abin da muke ɗauke da shi a wannan safiya ta Juma'a. To, a sanyin safiyar nan dai shugaba Muhammad Bazoum, tsohon shugaban ƙasar Nijar wanda aka tumɓuɗe shi a cikin wannan makonnin da suka gabata, wanda aka ji shi shiru dai bai sake magantuwa ba, sai ga shi a yau ɗin nan dai mun samu daga jaridar Damagaram Post sun wallafa shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya magantu. Inda shugaba Muhammad Bazoum ɗin da ya ce, a yanzu haka ina kira ga gwamnatin Amurka da sauran ƙasashen duniya da su taimaka a mayar da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar ɗin domin samun ci gaba da yalwar arziki a Jamhuriyar Nijar ɗin, in ji shugaba Muhammad Bazoum. Wannan dai shafin Damagaram Post su ne suka wallafa wannan ɗan takaitaccen jawabi da shawara daga bakin shugaba Muhammad Bazoum, wanda yake neman Amurka da sauran ƙasashen duniya da su taimaka a mayar da tsarin mulkin dimokuraɗiyyan. Wanda yake nuni da cewar shugaba Muhammad Bazoum ɗin na nufin cewar mulkin dimokuraɗiyya shine mulkin da zai ci gaba da samarwa da 'yan Jamhuriyar Nijar ɗin mafita da sauƙi da rangwame, sannan kuma su tsaya da ƙafarsu ba tare da sun jingina da ƙasar Faransa ba. To, wannan kenan. Haka zalika dai a yau ɗin nan dai sabon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato Janaral Abdurrahmani Tchiani, ya sake magantuwa kan juyin juya hali da kuma juyin mulkin da suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, inda ya sake jaddada aniyarsa da kuma ƙudurinsa na kawo ci gaba a Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya ce dalilin da ya sa suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum ɗin bai wuce wasu dalilai kamar haka ba, inda ya zayyana cewar Jamhuriyar Nijar ɗin ta tsinci kanta cikin taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma rashin iya gabatar da shugabanci nagari, haka zalika da tarzoma da kuma tashin hankali na rashin zaman lafiya a Jamhuriyar Nijar ɗin. Don haka dole sai ta sa su suka yi juyin mulkin, kuma suna nan za su ci gaba da tabbatar da sun kare Jamhuriyar Nijar ɗin da jininmu da rayuwarmu da lokacinmu, duk za mu amfani da su domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kare ƙasarmu, wato Jamhuriyar Nijar, a cewar Janar Tchiani a cikin wata sanarwa da ya a jiya da daddare a talabijin ɗin ƙasar. To, wannan kenan. Mai sauraro, a nan ƙasa Najeriya kuma, ka in baka manta ba dai, jaridar nan ta BBC Hausa jiya ta sake wallafa cewar ECOWAS suna nan suna shirin sake danna kai bisa jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shawarwari dai suna ta zuwa kan cewar wannan yaƙi tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya ba abu bane da zai haifar da ɗa mai ido. Haka zalika Jamhuriyar Nijar da Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'adu ɗaya kuma addini ɗaya, wannan bai halatta ba. Haka zalika dai mun kawo muku rahoto a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda muka kawo muku cewar Bola Ahmed Tinubu a jiyan dai ya tura wasu wakilansa domin a sasanta da su sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai ga shi a yanzu haka muna tare da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda yake fayyace wasu dalilai da kuma ra'ayinsa don ganin cewar wannan yaƙi bai afku ba tsakanin Jamhuriyar da Nijar da Najeriya, wanda kwata-kwata wannan ba daidai ba ne a cewar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, kamar yadda dai za ku ji daga gare shi. Mai sauraro, bara mu baka da shehin malamin domin jin rahoton da yake Ko kuma mu ce tsokacin da yake ɗauke da shi. A yi sauraro lafiya.
Akwai sako guda biyu da na so in isar, amma ɗaya zan isar da shi, ɗaya zan bari sai ranar Litinin. Duk mun riga mun san abin da muka waye gari da shi a cikin 'yan kwanakin nan. An yi juyin mulki a ƙasar Nijar. Haka ne? Kuma mun riga mun san cewa a ƙa'ida ta Musulunci, in aka riga aka ce an yi juyin mulki, to wanda duk ya riga ya hau kujera ta shugabanci, ko da ƙarfi ya amfani ya zama shugaba, to haƙura ake yi saboda maslahar zubar da jinin al'umma. Ba a cewa sai an kawar da shi a yi mai a kawo wani. Duk wanda ya karanta littattafan aƙida na sunna ya san haka ake rubuce. Ahalus sunna a gurinsu, duk mutumin da ya samu shugaba, ko da ƙarfi ne ya zama shugaba, to haƙuri ake a masa biyayya. Ba a cewa sai an kawar da shi an kawo wani shugaban, domin kawar da shi a kawo wani shugaban, ɓannar da za a kawo ya fi gyaran da za a yi. Wannan ita ce ƙa'ida. A binciken da aka yi lokacin da Janar Sani Abacha yana shugaban ƙasa a nan, da aka yi juyin mulki a Sierra Leone, a Liberia, da Janar Abacha ya ce yana so sai ya dawo da shugaban da aka cire. A je a bincika, tun a wancan lokacin an lissafa an kashe sojojin Najeriya sama da mutum 2,000, sannan an kashe kuɗi sama da dala biliyan 8,000 aka kashe. Ba fa miliyan, a'a, sama da dala biliyan nawa? Biliyan 8 aka kashe a wancan lokacin. To yanzu wannan bashin da ake magana za a ce za a ba mutane tallafi, gaba ɗaya fa abin da ake magana za a ce bashi dala miliyan 800. A wancan lokacin kuma ƙoƙarin dawo da wani shugaba sai da aka kashe sama da dala biliyan 8. To ballantana kuma a yanzu. Eh? To sai yanzu haka na samu labari an ce sojoji suna nan suna atisaye a Sokoto. Suna nan suna me? Atisaye. Za su kai farmaki. To shine Allah ya saka wa shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Bala Lau da alheri akan wannan magana, bai yi shiru ba, kuma ya yi maganar da ya kamata yi a matsayinsa na shugaba na addini. Domin kakkumanta yankunan mu nan suna cikin matsala. Yankin Yarbawa da yankin Inyamurai babu inda yake da boda da Nijar. Amma mu a nan tun daga jihar Kebbi, a Sakkwata tukunna, sannan a zo ina ganin Neja babu inda ta boda da ita. Babu. Akwai Kebbi, Sakkwato, akwai Zamfara ko? Akwai da ta boda ko? Zamfara, Katsina, Jigawa, Yobe, sannan akwai Borno. A wayannan yankunan akwai alaƙa. Farko tukunna, duk mutumin da ya kalli mutumin Arewa da mutumin Nijar ba su da bambanci. Bature ne da bai son zaman lafiya, sai ya je idatso daga can, sai ije kawai ya ja layi can, sai ya ce akwai bambanci tsakanin nan da can, wanda in ka kalli addinin da al'adar ba bambanci. Sai aka je aka ɗauko mutanen wani yanki da kuka saba da su ta fuskar al'ada da addini, sai aka haɗa ku da su. Kaga daga nan aka ki zaman me? To wannan abun mu duba makomarsa mu gani. Idan yanzu ga irin su bandit da muke fama da su, akwai irin su Dogo Gide a yankin jihar Kebbi, irin su Turji, irin su Ɗan Ƙarami, irin su Halliru Sububu, irin su Baleri, ba iya magance matsalar tsaro ba a yanzu. Lokacin da aka riga aka shiga fitina, ina rantse muku da Allah, wannan fitinar sai ta raunana harkar raguwar tattalin arzikin da ya rage a wannan yankunan. Kuma wallahi sai an ƙara shiga mai, sai an ƙara shiga matsala bayan matsalar da yanzu dama ana cikinta. To shi yasa mu dai mun faɗa, ba za mu ɓoye ba, ba ma goyon bayan yanzu wanda aka ba shi takarda fa ije ya kai wa mutanen Nijar. Ɗan gidan Idris Deby ne na Chadi. Shi fa soja ne fa, ba a je an yaƙe shi ba.
Sannan kafin Nijar, jihohi ƙasashe nawa ne suka yi juyin mulki a Afirka? Me yasa ba a yi taron dangi a kansu ba aka ce za a yaƙe su, sai ƙasar Nijar za a tafi? Saboda haka wannan abin da mutane ke kallon shi, wallahi ba alheri ba ne. Wallahi kuma ba zai zama alheri ga al'umman mu da yankin mu idan an fara. Mu tun da ba gwamnati ba ne, iya abin da za mu iya shine bayani. Sannan mu sani cewa mutanen Nijar suna da haƙƙi akan mu na yin addu'a a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya tunkuɗe musu wannan bala'i. Yaƙi kana sanin sanda kake fara shi ne kai, amma baka sanin yaushe za a yi ne, yaushe za a gama. Da haka suna da haƙƙi akan mu, mu musu addu'a. Dama mu muna fama da tamu fitinar, kuma ba kai ƙarshe ta yi ba. Kaga a sake tashi a je a ballo wata fitinar, a shiga yaƙi, yaƙin da zai shafi yankunan mu, wallahi an ƙara shiga bala'i. Yanzu fa binciken da ake magana yanzu, akwai fa 'yan Nijar, 'yan Najeriya fa da ke Nijar sama da mutum 300,000 da ke gudun hijira. Yanzu dan Allah, mutumin da mutanen ƙasar ka bala'i ya kore su suka shiga ƙasar ka, ya karɓe su ya riƙe kai, kuma babu wani mutum da matsi daga ƙasar shi ya koro shi ya shigo ƙasar ka. Sannan duk garuruwan da suke da alaƙa da Najeriya ta fuskar boda, ka tambaye su, idan hari 'yan ta'adda suka kawo musu, in suka nemi ɗauki, kafin jami'an tsaro daga Najeriya su kawo musu ɗauki, jami'an tsaro daga Nijar sun kawo musu ɗauki. Yanzu dan Allah, irin wannan al'ummar ta cancanta kuma a sake ɗaukar mataki na yaƙi a je a kai mata? Sannan yanzu ku lissafa ɗaliban da ke karatu a jami'o'i a Nijar. Da Sudan ta samu matsala, jiya nake samun labari, kusan kaso 100 na ɗaliban da ke karatu a Sudan da aka samu matsala da suka dawo Najeriya, kaso kusan 80 cikin 100 sun koma Nijar suka ci gaba da karatu. Dala yanzu idan aka je aka kai hari, ina maganan karatu? Saboda haka wannan abun mu dai ba ma goyon bayan su, ba ma goyon bayan aje a kai musu hari a ce ta hanyar fuskar yaƙi za a warware matsalar. Mu dai don muna da damar mu faɗi ra'ayinmu, dan ƴan ƙasa ma raguwa kowa yana faɗarwa. To tun da mu ba za mu iya hanawa ba, mu ba gwamnati ba ne, to mutanen nan suna da haƙƙi na musulunci akan mu mai musu addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe wannan bala'in da wannan musibar. Allah ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya hana ta shiga bala'in yaƙi. Wannan shine addu'ar da za mu yi musu. ‘Yan uwa, ayi haƙuri, yau mun ja lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan, mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin dai wannan shine cikakken rahotannin da muke ɗauke da shi a cikin wannan safiya ta Juma'a, inda muka kawo muku cewar shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya magantu. Sannan haka zalika muka ƙara kawo muku cewa Janar Tchiani shi ma ya magantu kan halin da ake ciki da kuma dalilansa na yin juyin mulki. Haka zalika shugaba Muhammad Bazoum ɗin dai ya sake tofa albarkacin bakinsa, inda aka yi shiru dai aka ji shi bai sake yin magana ba sai a yanzu hakan nan, inda ya kira ga gwamnatin Amurka da sauran ƙasashen duniya da su taimaka a mayar da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar ɗin, in ji shugaba Muhammad Bazoum. Haka zalika dai a ƙarshe mun kawo muku daga Najeriya maganar shehin malamin nan Sheikh Malam Yusuf Musa Asadus Sunnah, wanda kuka ji daga gare shi akan abin da ya shafi juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar ɗin da kuma yaƙi da yake shirin ɓarkewa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, wanda ya kawo tarihi tun a baya da kuma matsaltsalin da aka samu, wanda ya ce a lafiyayyen hankali dai bai kamata a ce Najeriya ce ke kan gaba wajen a yaƙi jamhuriyar Nijar ɗin ba, wanda ƙasa ɗaya ce kawai dai Turawa ne suka zo suka yanka suka raba kan jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, kowa suka bashi ƙasarsa daban. In aka tsaya aka yi duba na tsanaki, a cewar Musa Yusuf Asadu Sunnan, za a ga cewar ba mu da wasu muna da kamanceceniya tsakaninmu da 'yan Nijar da Najeriya, babu wani abu da ya saba, addini ɗaya, al'ada ɗaya.
Don haka bai kamata mu biye musu, mu biye wa Turawa ba domin ganin an gwabza wannan yaƙi, domin ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, kamar yadda dai kuka ji daga bakin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda ya ce ya samu rahoto kan cewar sojoji a jihar Sokoto suna atisaye domin afkawa Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda wannan ba daidai ba ne kuma bai kyautu ba, kamar yadda ya faɗa. Haka zalika dai malamai da dama da kuma 'yan kishin ƙasa da wanda suke da hangen nesa sun kawo tsokacinsu kan cewar wannan ba daidai ba ne kuma bai kyautu a ce Jamhuriyar Nijar ɗin Najeriya ta saka musu da wannan mummunan hali ba. To a jiya ne dai shugaban ECOWAS ɗin, wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ne yake jagorantar ECOWAS ɗin, muka kawo muku rahoton cewar ya tura wasu gaggan jami'ansa domin a sulhunta tsakanin jami'an sojojin Nijar ɗin da kuma ECOWAS ɗin don a samu mafita. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa hakan ta afku, inda ya tura tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalamu da kuma sarkin musulmin Najeriya Sa'ad Abubakar na uku da shauran masu mara musu baya. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa sulhun nan ya afku, domin Allah ma ya ce as-sulhu khair, sulhu alkhairi ne. To Allah ya sulhunta tsakani ya kuma dawo wa Nijar ɗin mafita da sauƙi da rangwame. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.